A yunkurin tabbatar da samar da wakilci na gari ga al'ummar da suke wakilta, Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tafka muhawara tare da yin kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta aiwatar da aikin shimfiɗa titin da ya haɗa garuruwan Gidan Bita, Gandu, Ɗan Awo, Sarin Gumawa, Kurfa da kuma unguwar Gamji a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Da yake gabatar da ƙudurin a gaban zauren majalisa, mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara kuma ɗan majalisa mai wakiltar Gumi ta biyu, Adamu Aliyu Gumi, ya bayyana cewar waɗannan garuruwa dai yawanci manoma ne, don haka suna fama da matsaloli da dama a yayin da suke ƙoƙarin ɗauko kayayyakin nomansu da suka aiwatar. Don haka akwai buƙatar gwamnati da ta duba yiwuwar aiwatar da wannan aiki nan take.
Sanin kowa ne, waɗannan yankuna kowa ya san suna noma rake, tonka, tasai da sauran nau'ukan abinci. Saboda muna kira gwamnati don Allah ta taimaka ta dibi halin da waɗannan yankuna suke ciki, ta gina musu waɗannan hanyoyin.
Da suke gabatar da tasu gudunmuwa, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta biyu, Ibrahim Garba Liman, da kuma ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu, Hamisu A Faru, haka zalika da ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa, Nasir Muktar, sun bayyana cewar idan dai har aka samar da wannan titi, zai taimaka gaya wajen rage wa al'ummar wannan yanki wahalhalun da suke sha da kuma bunƙasa sha'anin tattalin arzikin al'ummar yankin da ma jiha baki ɗaya.
Alhaƙiƙanin gaskiya, samar da hanya wadda ta haɗa gunduma biyu a wannan yanki abu ne wanda zai taimaka ma gwamnati wurin samun kuɗaɗe na shiga da kuma taimaka masu manoman nan.
Da kuma kira ga gwamnan jihar Zamfara mai daraja mai girma Dr. Dauda Lawal da ya duba wannan aiki na titi da wannan hanyoyin domin a sauƙa ma wani al'ummomi da aka zayyano.
Daga baya dai kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Bilyamin Ismail Moriki, tare da amincewar dukkanin membobin majalisar da na halarci zaman, sai suka yi kira ga gwamnati da ta aiwatar da wannan aiki da ke da manufar inganta da ke da manufar bunƙasa sha'anin tattalin arzikin al'ummar wannan yanki da ma jiha baki ɗaya.
Those in support say aye, those against say nay. The ayes have it.
Daga nan dai ne majalisar sai ta ɗage zamanta har zuwa ranar Litinin.